Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wata kokawar kashi na 23. Yana kallon sa ya miƙe ya nufi wajen da aka killace Alƙur'anai, wato ya nufi wajen da maganin damuwarsa ko ma mecece idan har ya killace kansa ya yi. Ya kuma yi zai samu nutsuwar zuciyarsa wacce dama a duk damuwa idan dai ita ba ta yi rauni ba akan ce alhamdulillah. Ya ɗauko guda ya buɗe a bayyane ya shiga karatu inda ya ɗauko daga Baƙara yana yi idanuwansa na lumshewa yana ƙara buɗe su. Kai kana ganin karatun ka san daga zuciyarsa yake fita. Kuma yanayinsa da sanin fassara yana yi yana ƙara kusanta kanshi da girma da girman iko na wanda ya halicci komai da kowa. Babu gudu ba ja da baya ga dukkan wanda yake babba. Tabbas babba ya dace ya gane me ma'anar girman da Allah ya bashi. Idan mahaifinka ya matsa kai ne babba, wa kake jira ya maka? Kai dai ne za ka ɗauki girman idan ka yi wasa da shi kuma sai mu saka ku a addu'a kawai. Su uku ne a cikin motar, a cikinsu babu wani gamsasshen ba da zai taho tafiya gari gari ya ɗauki amarya ya yi mata ƙaura daga gaban iyayenta har ya kawo ta wani waje da za ta rayu rayuwa ta dindindin. Su ɗin ma suna zaune a cikin motar a yanzu da suka tsaya a ƙofar gidan gaba ɗaya sai jikinsu ya mutu murus har ma suka kasa katabus. Muryarsa a raunane ya ce, "Anya kuwa mun yi wa Rehab adalci? Shirin nan da suka yi ita da mahaifiyarta a kan dukkan tsarin da muka zo musu da shi. Anya Allah ba zai kama mu da shi ba?" Zara'u da ke a baya ta fara sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yaya na kasa yadda wai auren Rehab dai. Rehab ne a haka shiru. Ba rumfar ƙofar gida, ba kafar ko ba sanin ko 'yan unguwa balle a ce duniya. Bayan da gangami za a yi a sanar a gidan rediyo, na tabbata gayyata kaɗai da zan yi a matsayina na fans ɗinta sai na yi rabin unguwan nan. Wai yaya ka tabbata kuwa ta san yau ne ɗaurin aurenta kuwa? Ta amince da haka?" Kallon ta da sauri sai kuma ya kalli ƙofar gidan ya ce, "Zara'u rabona da ita tun jiya da sassafe, tun daga shi ban samu labarinta ba sai na mama, wacce ke shaida min 'yan uwanta za su zo wajen ɗaurin auren. Ban san me ake ciki ba amma ina ga ta sani mana." Malika ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya ummanmu ba ta tuna kwanciyar kabari sam, wato al'amarinta na kasa auna irin girman son kanta da take fama da shi ne." Zara'u ta ce, "Kuma ki duba ki ga yayanmu fa yana iya bijire mata kuma a zauna lafiya, domin idan ya bijire mata kawai ihun faɗa da faɗa wa 'yan uwa ne za ta yi ta dawo ta masa biyayya, amma sai ya yi wani mata biyayya a nan a kan me?" Malika ta kalli agogo jin kamar kiran sallah ake yi waje-waje ta ji, waye zai bijire mata ba dai yayanmu ba. Abin da dai na sani shine da ya bi su a lalamar nan da a ce ba su yarda ba sai ya shigo da amaryar idan ya so sai su saurara mishi. Taufik ya ce, "Don Allah ku sama min mafita. Da na ɗauko ku a gaban mama na murje ido don kun san ba zan iya shiga zikau-zikau na ce na zo ɗaukan ta ba. Ga shi lokaci na tafiya, yaya ce zai zo zai yiwu daren shigowa ya sa kuka ga hankalina a waje ɗaya. So nake na same shi a waya na ji yaya jikinsa, wallahi jikinsa zafi amma ya kore ni." Gaba ɗayansu hankalinsu ne suka ji ya tashi jin jikin yayansu da zafi. Maimakon su fita a wannan lokacin suka shiga buga wayarsa suna ƙarawa amma ba ta shiga ba a kashe. Jiki a mace Malika ta ce, "Ko na kira mama ta gwada kiransa ne, yayanmu ba shi da lafiya." Taufik ya ce, "A'a, A yadda mama ke zaune wuni guda saman sallaya tana jan carbin nan, so kike mu kai ta bango ne? Yana tare da Yashek, ai shi ya sa ma na iya tahowa. Zara'u ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, kun ga wasu maza da mace ɗaya sun fito daga gidan. Ku wuce mu tafi mana cikin gidan. Matar da ke tare da mazan ne ta tsaya, muryarta a shaƙe ta ce, haka Kamis, wani irin na bi ku mu tafi bayan ba mu raka ta ɗakinta ba? Don Allah ku mu wuce mu sada ta da ɗakinta. Ina ce ga duhun magariba nan ya shigo ko? Wanda ta kira da Kamis ne ya juyo yana kallon ta ya ce, Halima, a wannan bikin na 'yar gidan Zainaba ban ga alamun akwai gaskiya a cikin shi ba. Wani irin sada ta za ki yi da ɗakinta idan fa ta jima da sanin ɗakin nata fa? Ko a ƙauye mace ta fi akuya tsada balle a birni. Kina gani fa gaba ɗaya kuɗin aurenta 30,000 ne, 20,000 ta, 10,000 kyautar uwa da ta uba. Kuma idan kin ga mutanen da suka ciro hakan suka ba da, ba wai kuɗin auren Rehab ba ne ba, ko siyanta aka ce a yi a kai musu. Ai kuɗi masu tsada za su iya tsakura a tarin da suka tara. Kwata-kwata wani tunani ke ɗawainiya da ni na rufe wa mutane da uwar kanta ke yi. Ki duba ki ga unguwar nan ba wanda ya san an ɗaura auren yarinyar nan. Kin ga kuwa kin san irin yadda ake musu taro idan suna taron 'yan fim ne? Kawai yarinyar nan ciki ne da ita suke rufa-rufa a kai ta ɗakin auren nan da wata 3 a ce ta haihu ta haifi ɗan wata 3. Su aika su ce yaro yana ɗakin kwalba sai ya nuna a ciro shi don bai isa haihuwa ba. 'Yan birni babu abin da ya gagare su. Wuce mu tafi da mutuncinmu, mu ɗauki mota ta mai da mu inda muke gane yarensu. Amma 'yar gidan Zainaba da Zainaba kam tasu ta ƙare. Ita dai jikinta a sanye ta bi bayan su suka tafi. Hakan ya sa Malika da Zara'u suka kalli juna, idanuwan Malika na cikowa da ƙwalla. Zara'u ta girgiza mata kai ta nuna mata da su shiga kawai. Shiga suka yi da sallamarsu. Iman suka hango ta sha shaddar ta sabuwa dal, duk kuwa da an wuni, amma idan ka kalli shaddar za ka gane sabuwa ce domin ɗan datti ne da ta kawai, amma ba ta wani yaƙune ba ko nuna alamun tsufa. Wasa take ita ɗaya da 'yan duwatsunta tana carafke. Daga ciki muryar Iya ke faɗin, sai na ji kamar kiran sallah, amma kuma Iman na wasa. ‘Yar dariya Iman ta yi za ta yi magana ta juyo tana kallon su Malika. Zara'u ta mata murmushi ta ce, "Hai ‘yan mata." Iman ta ƙara ƙure su da kallo kafin ta miƙe tana nufar ɗakin su ta ce, "Ina yini." Murmushi suka yi mata sannan suka mara mata baya suna ƙara yin sallama a bayyane. A tare suka ɗago da kawunansu, ita mama saman sallaya tana jan carbi, ita kuma kanta a saman cinyar mama domin da ƙyar ta samu ta fitar da ita daga ɗaki har ma ta yi wanka tana jikinta a kwance bayan ta gama sallar magariba. Murmushi mama ta yi a lokacin da ta gane ko su wane ne, har ma ta ba su wajen zama kusa da ita tana faɗin Iya ta kawo musu abin taɓawa, ƙannen Taufik ne. Bayan sun kuma gaisawa duk sai suka yi shiru suka kasa furta komai. Mama ta gama karantar yaren na cikin baki na son yin magana ne amma kuma sun kasa, sai ta yi ƙoƙarin ba su ƙwarin gwiwa ta hanyar faɗin, mun gama magana da Yashik cewa Taufik ɗin zai zo ya ɗauke ta. Kallon juna suka yi kamar yadda suka saba idan da magana a bakinsu ko in abu ya musu mamaki, sannan suka sa kawunansu a ƙasa. A sanyaye Malika ta ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri." Gaban mama ya faɗi da jin suna ba ta haƙuri domin wani tunanin daban ya shiga ƙwaƙwalwarta, hakan ya sa ta ce, "Haƙuri kuma wani abu ne, Malika?" Zara'u da ke ƙara kallon maman da Rehab ɗin Da Iman can gefe tana sallah cike da mamakin shaƙuwa da kuma alamu na tarbiyya. A tattare da mutanen ta ce, "Mama, dan Allah ki yafe wa yayanmu da mamanmu. Wallahi su ɗin ba su kasance masu ƙyamatar kowa ba, lamarin ne ya zo da ɗan tangarɗa, shi ya sa muka kasa ganin walwalarsa, don Allah ku yafe masu." Mama ta yi murmushi tana kawar da kanta, shin ya yaran da wani yaran suke so ta musu kwatancen cewa babu komai da dukkan ƙarfinta, sannan da tunanin ta har ma ta musu tabbacin cewa daga zuciyarta ne. To wai me yasa ba za a duba cewa adalci ma aka yi musu ba? Lamarin ne ya zo a caccakuɗe da kuma sassabe. Yaron nan ya nuna yana son wani nasa, bai zo ya gindaya masu zagi da cin mutunci ba. Iyayensu sun yi abin da ya dace a yi, har yau sun halasta wa yaran junansu. Don ba a yi bidi'a ba sai ta ɗauki laifi ta ɗora a sama, ko kuma don an mata sadaki ₦30,000 za ta ƙullaci hakan. Ita ba za ta manta ba da dabino aka ba da ita, kuma ta zauna lafiya da mijinta har Allah ya raba su lafiya. Tana alfahari da abinta. Sannan ita da aka yi nata, Allah ya ji ƙaran surukanta. Gaba ɗaya ta nuna ba ta son ta, ta kore su a gidanta, haka kuma har ta rasu sai da ɗanta kaɗai take zumunci amma ban da ita. Kuma haka ta so ta yafe mata ta ci gaba da binta da addu'a. Ai rayuwa ce kowa da irin tashi. Rayuwa ƙaddara ce mai tafe da launi-launi. Bawa bai isa ya hana wa kansa ganin ƙaddara a rayuwarsa ba. Halittarka aka yi, dole ka ga abubuwan rayuwa. A nutse ta ce, "Kuna ji, a gidanku ba ni da wanda na ƙullata ko nake jin haushinsa. Malika da ƙanwarta, kuna ji na da kyau? Ahalinku ahalina ne daga rana irin ta yau har zuwa ranar da zan bar duniya. Ko da ‘yata ba ta tare a gidanku ba, ku ɗin kun min rana domin sakamakon shigowarku ta ajiye abin da na fi tsana a tare da ita shi ne fim. Ta zauna ta rayu da ni, ta min shara, ta min guga, ta min girki, ta min hira. Muka baza kayan sana'armu, muka yi ciniki, ta killace aka kai banki. Ta saurari ƙanwarta suka yi hira. Ke na ƙarashe miki, ban taɓa jin farin ciki irin na yau ba. Bidi'a kuma da aka hana ni ma ba ni da niyyar yin ta domin yana janyo masifu kala-kala. Da ku ne za ku tafi da ta tashi ta saka hijabinta. Da ku za ta tafi? Ya salam, Zara'u ta furta tana zaro idanuwanta. Malika ta rarrafa a hankali ta samu kanta da ɗora kanta a saman cinyar mamar Rehab ta fashe da kuka. Kai ita wallahi sai ta yi, matar na da sassauci a cikin kalamanta, tana da fahimta da kuma adalci a kankin kanta. Mama murmushi kawai ta yi tana shafa kanta. Rehab kuwa ta samu kanta da sakin murmushin yaƙe tana lumshe idanuwanta da suka yi mata fulu-fulu don kukan da ta sha na arziki mai zaman kanshi. Sai da suka samu nutsuwar zuciya sannan suka shaida mata su da shi ne suka zo. Ba ɓata lokaci mama ta ɗauko mata hijab ɗinta ta miƙa mata saboda har ƙasa ta janyo akwatunan ta huɗu su Malika na kamawa manya-manya da su suka ajiye a falon. Zara'u ta sa kanta ƙasa ta ce, "Mama, kayan nan da barin su ma ta yi ba domin kayanta na ɓangaren ta suna jiranta." Mama ta ɗan kalle ta da kallon kula tana son tambayar amma ta lefe ne, sai kuma ta kasa hakan. Malika ta ce, "Mama, kin ga an zuba mata gadajenta huɗu, kujerunta seti biyu, an zuba mata kayan kicin ɗinta, komai da komai an yi tun da yayanmu ya ce an saka rana masu gyara suka zo suka yi komai, aka yi sauka Alkur'ani a wajen aka rufe. Sai mu ne ke shiga mu gyara kullum kar datti ya kama wajen domin fararen kaya ne." Farin ciki da murna ne ya bayyana a fuskar mama, ta shiga jero addu'ar Allah ya biya ya sa su gama da duniya lafiya. Inda Rehab ta taɓa bakinta a ƙasan zuciyarta tana ayyana ko tsinken su ba na so, za a ɗauko min kayana ne.
Ina ruwana da ƙaryar arzikinsu bayan shi ɗin mai wulaƙanta bayan Allah ne. Matarsa ina ba haka aka yi mata ba. Ko da ban ga ɗauko ta ba, na ga danginta a wajen dinansu. Shi ne zai saka daga ni sai Taufik mu kama hanyar zuwa ɗakina, irin ga 'yar dandin nan da aka ɗauko a bakin titi tana iskanci ko? Mama ta kama hannunta ta dawo da ita ta zaunar da ita tana kallon ta sanye ta ce, "Rihab, dan Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kin ji? Ina ƙara baki haƙuri da dukkan yawun bakina. Ki sani haƙuri riba ne. Wani haƙurin za a jima ana yin sa, wani har a mutu ana yi, wani kuma takaitacce ne. Amma duka launi ukun nan sai dai a ci ribar su, ba dai a ci an ji kunya an yi aikin banza ba. Sannan mahaifiyar mijinki ki sani mahaifiyarki ce, Rihab mamanki ce, kar ki sake ki kyautata mata don ki burge mijinki, sai don Allah, don tana uwa a wajenki, don ta isa ki kyautata mata ne. Danginsa baki ɗaya ki ɗauka naki ne, ki yi haƙuri da mai wani irin hali da kuma kyautata masa. Haka mai da ki kyautata masa shi ma domin Allah. Rihab, kin ga ƙannensa ƙannenki ne, ki zauna da su kamar ciki ɗaya kuka fito, kar ki zauna da su don dole ko don su zame miki dole, irin ka rayu da mutum kana cutar da shi ɗin nan, gwara ka rayu nesa da shi ka kyautata masa domin Allah. Don Allah ki masa biyayya, kar ki ga don yana hawaye idan ranki ya ɓaci. A yanzu mijinki ne shi, ki so shi, ki taimake shi, ki kiyaye dokokinsa, ki masa biyayya. Idan har kika kyautata masa Rihab, Allah zai tankwasa miki halayensa da zuciyarsa, ko da kuwa shi ɗin mai tattauran hali ne, ya kawo miki mai sassanya yadda kike so, kin ji? Rihab ta jure ki yi magana tun ɗazu don kar ta yi kuka ne bayan wanda ta yi wuni tana yi, sai dai a yanzu ta tabbata wannan bayanan na mahaifiyarta bankwana take mata, sai zuciyarta ta karye. Iman ta dawo daga kama masu kai kayan ta nufi ɗakinta tana faɗin, "Bari na ɗauko hijabi na su tafi tare." Ta raka Iman ta mama ta raka ta da kallo, ita ma tana jin zuciyarta na son karyewa. Jurewa ta yi ta miƙe tana faɗin, "Maza tashi kar ta fito ta ɗora kukan sai ta bi ki. Wannan ɗan zaman da kika yi a gida ta gama sakankancewa, ba inda za ki kuma tafiya ki bar ta ne." Sai wani kiririta da shakuwa take nunawa. Rihab kallon mamanta take so take ta ce mata, "Shikenan tafiyar ce, shikenan ni da ke, shikenan an min aure kenan," sai dai bakinta ya yi nauyi sosai. Iya da ke gefe ta kama ta ta miƙar da ita, sannan ta ɗaura mata niƙab ɗinta da mamanta ta saka aka siyo mata, ta kama hannunta tana janta tamkar ba ta da laka a jikinta, tana biye da ita inda hawayenta suka ɓalle tamkar ruwan famfo suna zuba ba ƙaƙƙautawa, tana kallon wai ɗinta kasancewar tabbacin can tafiya za ta yi. A haka har aka sada ta da motar inda suka shiga suka saka ta a tsakiya, sannan Iya ta juya a hankali ta ɗora kanta a gefen kafaɗar Malika, ta jimƙe hannun Zara'u ta fashe da kuka mai ƙarfin gaske mai ciwo wanda ya saka su ma taya ta domin kukan take da dukkan ƙarfinta. A hankali ya kunna motar ya tsayar yana kai tishu wajen idanuwansa yana share hawayen da ya ziraro masa, ya ɗauki hanyar gidansu. Ji yake zuciyarsa idan har bai kyautata wa Rihab ba, lallai gobe kiyama sai Allah ya tambaye shi. Idan har bai nuna mata so mai zafin gaske ba, lallai sai Allah ya saka mata. Tana rayuwarta cikin walwalarta ya shigo mata rayuwa. Tun da ya shigo ɗin take haɗuwa da abubuwa kala-kala daban-daban har zuwa yau da yake babbar rana a gare ta, ta zo mata a haka. Tabbas shi ne zai maye gurbin hawayenta, shi ne zai saka ta murmushi, ba zai bari kowa ya wulaƙanta ta ba.
A haka suka ƙaraso gidan, suka taimaka mata suka fitar da ita daga cikin motar a lokacin da gidan ke ɗauke da mafi yawancin al'ummar cikinsa, domin ma'aikatan ba su rigaya sun tafi ɓangarensu ba, domin sun san da an ɗaura auren mutuminsu mai zuwa wajensu a sha hira da dariya. Haka ma Nihad da Naila su ma suna faman balbali a ɓangaren Nihad ɗin, suna ta fama da wayoyinsu, suna kuma kula da yau masu aiki ba su tafi ɓangarensu da wuri ba. Haka kuma an kunna wancan ɓangaren da ya fi komai tsaya musu a rai, wanda mamansu ta ce saura kwana 3 ta je garin gagarumin bokan nan a binciko musu wai ginin na waye, na menene aka mata face da yake kallon ginin nata, sannan maganar tashin su da kuma Taufik da Naila. Su dukansu da kallo suka bi su Malika da wacce suke riƙewa a jikinsu mai ɗaure da niƙaf har suka shige ɓangaren mahaifiyarsu, sannan suka maida dubansu wajen da Taufik ya buɗe ya fito kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Da sauri na ta miƙe tsaye tana ƙara ƙure shi da kallo har ya gama tsayuwarsa ta ya sarda kansa, sannan ya ɗaga kafaɗarsa gaban shi na faɗuwa ya nufi ciki shi ma. A lokacin da ya shigo suna duƙe ne a gaban mamansu su dukansu uku, kowanne kanta a ƙasa, wajen ya ɗauki shiru ne sosai kamar an yi mutuwa, inda maman ta ƙura wa Rehab ɗin ido ta kasa furta komai. Ajiyar zuciya ta sauke tana tunanin yadda za ta yi. Allah yana gani kunya ce ta ji ta kama ta na cewa ‘ya'yanta ‘yan yaran nan ne suka ɗauko yarinya, duk da ba ta yin yarinya, amma ai aure aka ce, kuma ko mace ce ita yanzu mata take a wajen yaronta wanda yake son yarinyar da dukan zuciyarsa, ita ma shaida ce. Haka kuma ba ta so su umman su ta shigo ta yi wa yarinyar wani abin tijarar da zai saka yarinyar ta raina su gaba ɗayansu, domin ba abin da ya gagari ummansu. Haka kuma ita ma yarinyar idan har aka yi abin raini tana iya raina su ɗin ai. To yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.